Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin rahotannin da muke ɗauke da su. Za mu iya cewa alhamdulillahi, Allah mai iko a lokacin da ya so. Wannan dai Zainab ce wacce idan ba za ku manta ba aka taɓa kulle ta a can wato gidan kurkuku na ƙasar Saudi Arabia sakamakon tashinta daga Najeriya an sami ƙwayoyi a cikin jakarta wanda ake tunanin wasu ne suka sa mata bata sani ba, wanda hakan ya ja mata matsalar da aka rufe ta a gidan prison na can Saudiya, wanda ta yi wasu shekaru kafin fahimtar abin da yake a ƙasa, wanda aka yi kwarmato da gwamnatin ƙasa da ƙasa da al'umma har aka fitar da ita. Kazalika a cikin rahoton namu za ku ji cewa wato rasuwar da wato ƙani a gurin attajirin na Afirka Aliko Dangote ya yi ya bar darasi mai yawa. Kazalika idan kuka yi duba za ku ga cewa wato shugabannin Inyamurai sun haɗa kansu sun je ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewa a ba su wato Nnamdi Kanu, wato shugaban 'yan aware na Biafra, akan cewa insha Allahu za su daidaita shi, zai daina abin da yake aiwatarwa. Wannan dai ya biyo roƙon da shugaban ya yi, wato Chief Amaechi, na cewa a bashi shi wato Nnamdi Kanu a hannunsa, kuma zai ga cewa bai bar shi ya ci gaba da aiwatar da wannan al'amura ba, duk da kasancewar dattijo ne mai shekara 90 da wani abu a duniya. Amma Buhari ya ce ya roƙi babban al'amari, amma dai duk da kasancewar a matsayinsa na shugaban ƙasa baya katsalandan a harkar da abin da yake gaban kotu, wato shari'a, amma dai ya ce zai duba kamar yadda ya faɗa musu. Ku dai biyo mu domin ci gaban wannan rahoto. Allah sarki rayuwa! To babban labarin da muke so za mu ba ku game da al'amarin da ya faru da Zainab. Wato hukumar da ta kama ta, ko kuma mu ce kwatankwacin irin wannan hukumar ta ƙasar Saudiya. Yanzu Zainab bayan kammala karatunta kuma ta gama bautar ƙasa a Najeriya, yanzu dai ta zama ofisa, wato ita ma yanzu tana aiki da hukumar da take ƙoƙarin kare ko kuma hukumar da take yaƙi da sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi na Najeriya. Yanzu dai za mu iya cewa masha Allah, irin hukumar da ta kama Zainab wato ta kuma gurfanar da ita gaban kotu har aka ɗaure ta na shekaru, yanzu dai Zainab ta zama ofisa a wannan hukuma na hana sha da fatauci amma a ƙasar Najeriya. Idan masu bin mu da sauraro ba su manta ba, wato 'yan kwanaki ƙalilan kenan wato da rasuwar ƙanin attajirin nan na Afirka, wato wanda aka fi sani da Sani Aliko Dangote, wanda dai Allah ya karɓi rayuwarsa sakamakon jinya da yake fama da shi. Wato yayansa attajirin Afirka Aliko Dangote ya fitar da wani bayani wanda yake cewa lokacin da wannan al'amari ya faru suna tare da mahaifiyarsa da kuma shi kansa wato mara lafiyan, kazalika da kuma 'yan uwa da 'ya'yansa baki ɗaya. A lokacin da rashin lafiyar ya yi tsamari yana kan gargara, wanda bai fi shaura awa ɗaya ya bar duniya ba, wanda likita da ke kula da yanayin da yake ciki ya kira su yake sanar da su cewa shi fa wato ƙanin nasa bai wuce 'yan awa guda ɗaya ba, wato sa'o'i 60 wato ya bar wannan duniya. Kazalika ya ce haka zalika suna gani a cikin na'ura da take kula da bugun numfashi, wanda lokacin da ransa yake ƙoƙarin barin gangar jikinsa, wanda suna ji suna gani babu yadda suka iya balle su iya ɗaukan wani mataki na dakatar da faruwar wannan al'amari, domin wannan iko ne da dama da yake hannun Allah Subhanahu wa ta'ala. Lallai kam hakikanin gaskiya Aliko Dangote ya ce ya.
Ga aya na zahiri, domin ko dukkanin wani abu na duniya na rayuwa dai gashi Allah ya ba su kuɗi, in yana siyan rai ko kuma yana dakatar da wata matsala ta rashin lafiya, ya kamata a ce ya yi musu magani a wannan mataki. Amma dai al'amarin ba haka yake ba, domin mai suna ji suna gani babu yadda suka iya wajen dakatar da ɗan uwan nashi daga mutuwa. Wannan mutuwa mai matuƙar ɗimautarwa, mutuwa mai matuƙar tashin hankali, domin a cewar shi attajirin, tunda yake bai taɓa ganin yadda wato mahaifiyarsa wato ta shiga cikin ɗimuwa, wato Mariya ɗan tata cikin wani ɗimuwa da tashin hankali ba face wannan lokacin na barin ƙanin nashi mai suna Sani wannan duniya zuwa barzahu. Don haka jama'a, ya kamata dai a ce hakan ya zama izina, ba wai akan Aliko Dangote ba kaɗai, akan dukkan wasu sarakuna, kan dukkanin wasu 'yan siyasa, kan dukkanin wasu manyan 'yan kasuwa da kuma manyan masu kuɗi da waɗanda Allah ya rufa asiri, su sani cewa yau fa in kai ne, gobe ba kai ba ne. Kuma dai idan lokaci ya yi, ana ji ana gani ba wanda zai dakatar da mala'ikan mutuwa wato daga karɓar rayuwarka. Da fatan hakan zai zama izina kuma zai zama aya. Sannan shi kuma marigayi Sani, muna yin addu'a ga Rabbi Izzati ya ji kansa, ya rahamshe sa, ya yafe dukkanin kurakuransa, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma gare shi. Sannan dukkan iyalai da ya bari, Allah ka ba su haƙuri gami da juriyar rashin wannan babban al'amari. Allah Ubangiji ka yafe masa, mu ma ka ji kanmu kafin mu zo. A rahotonmu na gaba za ku ji cewa wato shugabannin Inyamurai ƙarƙashin Chief wato Amaechi sun yi wata ziyara ta musamman kamar yadda suka alƙawarta a baya cewa dama za su zo su samu shugaban ƙasar Najeriya Janaral Muhammadu Buhari akan maganar wato Nnamdi Kanu, wato shugaban 'yan aware wanda aka yi habzi da shi daga ƙasar waje gami da dawo da shi gida Najeriya sakamakon beli da aka ba da shi a can wasu shekaru a baya, ya tsallake belin ya fice ya gudu daga Najeriya. Kazalika lokacin da aka samu matsaloli wato na zanga-zangar EndSARS, ya ringa amfani da damar yasa aka yi wa Najeriya manyan asarori da ya shafi tiriliyan na kuɗaɗe, wanda yasa aka ƙoƙƙona ma gurare da yawa, duk wani guri mai tsada da kuma wanda gwamnati ta sha wahala kafin yin sa, sai da ya sa yaransa suka farma gurin da harin ta'addanci, wanda kazalika har da guraren da ake ajiye ɗaurarru yasa duk aka kunce duk wasu manyan masu laifi aka kuma sake su. Caji ofis da kuma ofishi-ofishi na INEC na zaɓe duk ya sa an ƙoƙƙona. Kazalika wannan abu ne da yake ba a ɓoye ba, wanda ya fito a bidiyo, a murya da kuma bidiyo na zahiri na tabbatar da guraren da yake so a kai hari, kuma yaran nashi suna aiwatarwa kamar yadda yake umarni, wanda hakan ne ya saka gwamnati ta bi dukkan wani mai yiwuwa na hanyar ta na sirri ta tabbatar da yadda ta ƙunso shi daga can ƙasar da yake wato zuwa gida Najeriya domin fuskantar hukuncin da aka fara mai ya tsere, wanda hakan ne ya saka wato su kuma yaran nashi da kuma manya-manyan su suka haɗa kai suka tabbatar da abin da ake kira zaman gida dole, wanda suka ringa tilastawa mutanensu na yankinsu na Inyamurai cewa babu fita ko makaranta ko wani al'amari na yau da kullum a dukkan ranar Litinin. Kazalika lokacin da aka zo dab da zaɓe, nan ma suka ce ba za a yi zaɓen ba, wanda daga bisani bayan gwamnati ta zuba matakan tsaro yadda ya kamata, sai kuma ta zo ta lashe amanta akan cewa a zo a yi zaɓe. To wannan dai al'amari yana ta faruwa yayin da ba su daina kai hare-hare ba kala-kala, suna kuma kashe manyan mutane da sarakuna da manyan jami'ai na gwamnati da manyan 'yan siyasa, da nufin dai sai an saki jagoran nasu Nnamdi Kanu, banda zanga-zanga da suke haɗawa kala-kala. Wannan dai duk yana da alhaki ne da cewa ala tilas sai an saki jagoran nasu Nnamdi Kanu, wanda kuma gwamnati ta yi burus da wannan buƙata nasu, wanda dai har lauya suka ɗauko daga ƙasar Amurka da kuma tarin lauyoyi manya-manya SAN domin a tabbatar da cewa bai da laifi a sake shi. Amma dai al'amarin ya ci tura domin ana ta turzawa kuma yana hannun hukumar nan ta DSS, wato ta farin kaya. Yanzu dai za mu ji ko Buhari zai hamsa kokensu.